Shugabanni, ku gaya musu. Zalunci yana fitowa da kama iri. Duk lokacin da aka yi zalunci, shugabanni suka haɗa baki aka yi zalunci, masifu iri-iri za ka riƙa ganin su suna fitowa ta ko'ina. Ku duba dai abin da ya faru a Kano. Ana kallo aka yi zaɓe a Kano, PDP ba ta da gwamnatin tarayya, ba ta da gwamnatin jiha, ba ta da gwamnatin ƙananan hukumomi, kuma duk wani ma wanda yake daga hammata ya yi tsuntsu ya tashi ya koma wajen wancan mutane. Amma da ya faru? Talakawa da suka zo suka yi zaɓe, duka ɗaya sai ni kake gugugugu. Sai ba su a ƙasa. Amma saboda zalunci da ya faru, aka haɗa baki da waɗanda suke gani yau su ne hukuma. Sun manta da cewa in suka duba a ofishinsu za su ga mutane barkatai wanda suka yi, kuma Allah kaɗai ya san wanda za su biyo baya. Wasu suna cewa siyasa is a dirty game. Siyasa ba dirty game ba ce. Siyasa shugabanci ne na ƙwarai wanda muke sa rai mu samu daraja a duniya dansa ko mu samu daraja a lahira dansa. Mutane manya wanda ya kamata su riƙe amana suka haɗa kai. Suka haɗa kai, aka zo aka ce wani abu wai shi wai inconclusive, ka ji ƙarya. Inconclusive baya cikin constitution na Najeriya, baya cikin dokoki na Najeriya, hanya ce kawai ta zalunci. Wasu su ce ba za a ba da Kano ba, muhimmancin Kano ya face a ba 'yan hamayya. Bayan kuma su ta kanta gwamnatin ta ƙasan ma da baki ɗaya muna hamayya, muka yi yaƙi muka kawo ta muka dasa. Wasu su ce ba za a ba da Kano ba saboda Rabi'u Kwankwaso. Ba a siyasa don wani mutum guda ɗaya. Ba a zalunci a cuci jama'a. Kusan 1 cikin 10 Najeriya suna jihar Kano. Sun je sun yi zaɓe, masu ƙarfi a yau, masu ganin babu wani sai su, sun ƙwace, sun ce ba za a. Shari'ar ma an zo, na san kuna da labari. An yi barakada, a gaba da yamma, a kudu, a arewa, a yamma, a zagaye, aka ce su ɗin ne dai. Ƙarya ne take ba ta. Wanda suke zaton masu daraja za su rasa daraja na ba su da gwamnati. Sun yi kuskure. Ba sai kana da gwamnati kake daraja. A nan ne kasan da wannan dama in jawo hankali musamman ƙannenmu da suke gwamnati yanzu, gwamnoni na jihohi. Idan suna so su samu daraja yayin da suke yi, kuma su samu daraja bayan sun bari, to su kwatanta gaskiya. Amma duk wanda ya zalunci, ko jama'a sun sani ko ba su sani ba, Allah ya gani. Ko da ka nake jawo hankalinsu musamman a wannan jiha da za a yi zaɓe da sauran zaɓuɓɓuka, jihohi da su za su yi zaɓuɓɓuka, da su yi ƙoƙari su ɗauki shawarar yayansu Rabi'u Kwankwaso, kamar yadda ɗan uwana ya bayani a wannan. Ina so in jawo hankalin 'yan takara, musamman kansiloli, da su tsaya su bi tsari kamar inda aka yi bayani, Abba gida gida ko Nasko gida gida, to su bi gida gida su yi kamfen, su jawo hankalin al'umma, su tabbatar da cewar sun yi musu bayani na.